Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa musulmi masu daraja, masu kima, ga ɗan uwanku Adam Abdullah Adam yana so zai muku nasiha tare da ku da shi gaba ɗaya, da dukkanin wani musulmi ya shiga cikin wannan nasiha, domin musulmi ɗan uwan musulmi ne, kuma musulmi kamar shashen su kamar shashi ne na gini da ake kafawa, ɗayansu yana ƙarfafa shashi. Sannan manzo Allah ya ce musulmi madubin ɗan uwansa musulmi ne, zai iya hango masa wani abu wanda yake na tawaya ko na cutarwa ya ce gyara don a samu a shiga aljanna tare. Ni da nake wannan bayani ba ina tsarkake kaina ba ne ba, ina yin sa ne a babin ni ma mai kuskure ne, kai ma mai kuskure ne, amma ya za a yi mu haɗu mu gyara kurakuranmu ko za mu samu tsira a gaban Allah. Ina roƙon Allah ya yafe mana kurakuranmu, ya yafe mana zunubanmu, ya sa mu dace da shiga gidan Aljannatul Firdaus. Allahumma amin. Nasiha ta yan uwa shine, yau na lura cewa tarbiyya ta taɓarɓare a cikin al'umma. Abubuwa sun yi nisa wajen aikata fasikanci, laifuffuka masu tarin yawa. Abin mamaki, za ka ga cewa yau ɗan adam ya zama yana rayuwa tamkar dabba. Abin duk da Allah baya so, mutane yanzu shi suka fi so. Manzo Allah ya yi gaskiya da ya ce an gina wannan rayuwa ta duniya da abubuwan sha'awa, an kuma gina aljanna da abubuwan da zuciya ba ta so. Abubuwan nan na sha'awa galibi ɗan uwa idan ka biye musu ba za su kai ka ko ina ba sai cikin wuta. Gashi Allah ya sanya wa ɗan adam tarko mai yawa wanda ba zai iya tsira daga tarkon Ubangiji ba. Farkon abin da nake so ɗan uwa mai daraja ka sani, kar ka saba wa Allah. In ka saba wa Allah ba za ka yi nasara a rayuwarka ba. Ka tuba in ka yi sabo, ka kuma tsaya ka bi dokokin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Mutane yau sun mai da zina ba wani abu ba. Wani zai je ya ɓata yar wani, zai ɓata babar wani, zai ɓata ƙanwar wani. Wannan abin da kake zunubi ne ɗan uwa kake tara wa kanka wanda ko shakka babu zai kai ka cikin wuta. Ubangiji ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kar ka kusanci zina. Zina ta kasance alfasha ce kuma ɓatacciyar hanya ce. Daka babu dalili da zaka je kai zina. Wani ya zo ya tambayi annabi cewa a bashi dama ya yi zina. Annabi ya ce zaka so a yi da babarka? Ya ce baya so. Annabi ya ce walan nasu la yuhibbu li ummahatuhum. Haka mutane ba za su so a yi zinan nan da iyayensu mata ba. Ya ce to zaka so a yi da kanwarka? Ya ce baya so. Da yayarka baka so, da matarka baka so. Duk wanda ya je ya zina fa zai yi zina ne da ɗaya daga cikin wa'annan. Bahaushe yana kiran zina da tandu'uwar maiko. Mai yinta sai ya sha wuya da gaske zai bari. To amma ka sani Allah ya kira mai yin zina da ɗan ta'adda. Allah ya ce qad aflaha almu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun wallazina hum lizzakati fa'ilun wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw azwajuhum aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Sai Allah ya ce faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Allah ce duk wanda ya je ya zina, wa'annan masu yin zina su ne al'aduna, 'yan ta'adda masu ƙetare iyaka, masu ƙetare haddin Allah, masu yin abin da Allah baya so. Kaga a can Allah ya ce mata wasa a sabilan, nan kuma Allah ya nuna ma me yin ta ta'addanci yake yi. Ya zo a cikin hadisi sahihi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mai zina ba zai yi zina ba a lokacin da yake cikin rigar imani. Ashe lokacin da duk mai zina zai yi zina sai an cire mai riga ta imani, an ajiye a gefe guda, sannan zai aikata zina. Kai ko me zai kai ka sa a kwabe ma rigar imani? An samu wani yana yin zina ya mutu, an samu wani yana yin zina ya rasa rayuwarsa a daidai lokacin da yake fasikanci, wanda wannan su'il khatama ne, mummunar makoma ce a ce ka cika a cikin aikin barna, irin aikin barnan ma na zina. Ya zo a cikin Isra'i da Mi'raji cewa manzon Allah a mi'rajinsa ya je a wajen jahannama ya tarar da ba ruwan da ya fi kowane ruwa ɗoyi irin ruwan mazinata, ma'ana ruwan da yake fita tsakanin namiji da mace masu yin zina. Wannan ashe zina sa'a sabila, mummunar hanya ce, Allah baya son ta, baya ƙaunarta. Da haka Allah ya halatta muku ku yi aure, ka je ka auri mace, ka biya sadakinta, ka zauna da ita, duk mu'amalar da kai da ita zaka ji lada ne. Shi sa ma sahabbai suka tambaya annabi da ya ce fi budu'i ahadikum sadaqa, a cikin tsokar ɗayan ku yana samun sadaka. Sahabbai masu fasaha ne da fahimta, suka ce ya Rasulullah, ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu ajr?
Yanzu ɗayan mu zai je ya biya buƙatarsa ta aure kuma ya zama yana da lada? Annabi ya ce ku bani labari, la wada'aha fil haram, da zai je ya sanya wannan gabar tasa a haramun, ma'ana a zina, akana lahu wizr, yana da zunubi. Kaga ashe lalle wanda ya zina yana ɗaukan wakawan kansa zunubi, yana sa kansa a cikin musiba. Wata jarida da na karanta wacce ta fito daga ƙasar Masar da jimawa, wani bawan Allah ya rubuta labarinsa. Shi abin da ya faru da wannan bawan Allah shine yana matashi a jami'a sai je ya zina da yar wani. Bayan ya je ya yi zina da yar wani, bayan wani lokaci sai ciki ya bayyana a gare ta. Sai yayanta ya zo ya same shi a jami'a cewa kai ya kai wa kanwata ciki? Sai ya ce ka kai ƙara. Kawai ya shiga motarsa ya ci taya ya gudu, ya ce a kai ƙara, ɗan gata ne. Shikenan ana nan ana nan sai zo zai yi aure. Bayan ya yi aure sai tarar da matarsa ba budurwa ba ce ba. Ya ce ya haka? Ta ce masa ai bai kamata ka tambaya ba, kawai mu rufa wa juna asiri. Sai ya tuna cewa ya taɓa yin zina har ya yi wa 'yar wani ciki, haka sai ya haƙura. Bayan sun haihu da ita wannan mata tasa, 'yar tana shekara 12, mai gadin gidansa ya je lalata ta. Ya zo yana baƙin ciki, ya nemi mai gadin ya rasa, kuma ya mai da 'yarsa dispatch, ya lalata ta tafin ƙarfi, wanda shi ake cewa raping, wanda hai a cikin nau'in zina akwai wannan raping din, wanda bature da kansa ma yake cewa rape is a crime against humanity, do not be silent about it. Wato raping ɗin nan ta'addanci ne, ƙetare haddi ne a wajen bature ma. Ce do not be silent about it, ba wani abu ne wanda za a dinga shiru akan yinsa ba. Shikenan wannan bawan Allah sai ya tafi ya samu mahaifiyarsa ya gaya mata irin damuwar da yake ciki. Yana zuwa sai baba sai tara tana kuka. Ya ce umma me yasa ki kuka? Ce ai kanwarka ce ta zo daga jami'a, wani dan ajin su yi mata ciki. Ƙanwata? Sai ce Allah ya ishe ka haka, Allah ya ishe ka haka, Allah ya ishe ka haka. Ya shiga sabo. Babarsa ta ce lafiya? Ya ce so ɗaya ne zina amma ni sai da aka mun uku. Ya ce da 'yar ajinmu kawai ne zina so ɗaya, amma gashi an yi da matata ban same ta a budurwa ba, an yi wa 'yata, gashi ma na zo na tarar kanwata yanzu haka an mata ciki. Shi da wanne zan ji? Damuwa ta kuntata a tare da shi. Tun daga wannan lokaci ya zo ɗau alkawari, ya zo gidan jarida aka ɓoye sunansa, ya ba da labarin, ya rantse ce wannan labarin ya tabbata. Kaga ashe ɗan uwa kar ka sa kanka a cikin tashin hankali. Imam Ibn Qayyim ya ce mai yin zina ana ɗauke masa albarka a fuskarsa, ana cire albarka a goshinsa, kamar yadda Abdullahi bin Abbas yake cewa innal mar'a iza zana, lalle ɗan adam idan ya zina Allah yana zariyar albarka daga cikin goshinsa. Ana sanya wa mai zina wato lalacewar tattalin arziki, ya zama ya tsinci kansa cikin talauci mai bala'i. Wasu malamai suka ce in ka ga mutum yana zina arzikinsa yana karuwa, to ya sani wa umli lahum inna kaidi matin, ana ba shi jin daɗin ne amma akwai tarko da aka ɗana masa ranar gobe kiyama. Da wasu ma malaman suna gani ka yi zina ma a saka a cikin bala'i don ka ɗanɗana raɗaɗi, kamar ka fara ce da take nuna ka dawo ka tuba zuwa ga Allah. Da haka wannan zina da kuke gani ba abin sha'awa ba ne, ba abin so ba ne ba. Sha'awa ce kawai take an giza ka ka je ka sabo Ubangiji. Akwai lokacin da shaitan zai ce bai san san da ya san ka ka baya tare da kai. Da Allah ya ce kamar salin shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allah rabbal alamin. Kamar misalin shaitan ne sanda zai zuga dan adam yayi wa Allah butulci, cewa butulci yana daga cikin butulci saban Allah, ya zuga ka kai zina. Bayan ka yi wa Allah butulci ka saba masa, sai shaitan na gobe kiyama ce da kai inni bari'un minka, ba ruwana da kai, inni akhafu Allah rabbal alamin, ina jin tsoron Ubangiji, ubangijin halitta. Ka ƙyale ne da zubi naka, zo ka sha naka, ka je ka ji da naka. In uwa mai daraja, ka yi haƙuri. Malamai sun ba da hanyoyi da in kana jin sha'awa za ka yi maganin sha'awar ka in baka da aure. Na farko manzon Allah ya ba da magani ya ce alaikum bisau, ku yi azumi, domin azumi junnatun ka junnati ahadikum min alqital, garkuwa ce ta musamman ka kama yin azumi ko da siyamu Dawud ko azumin Litinin da Alhamis ko ayyamul bid. In ba wannan ba ka ji sha'awa ta yi ma ta hana ka sukuni, malamai sun yi umarni da ka yi exercise, ka samu hanya mai zurfi ka tafi ka yi ta tafiya, sai ka gaji cikin ka zo ka yi wanka ka kwanta ka yi baccin ka. In ba wannan ba, duk irin abin da za ka yi ba wannan ba, ka je ka yi istimna'i ko wani abu, saban Allah ne, kar ka yi haka. Ka daure ka zama namiji. Wani malami yana cewa ai cikakkiyar rujula, cikakken cikan namiji ya zama namiji shine ya haɗiye saban Allah ƙiyinsa. Ka daure Haɗi, kar ka je ka aikata abin da Allah baya so. Kaga dai wani ya cika yana zina, ko shakka babu zai tafi wuta. Allah ya kare mu ya tsare mu. Ka gani ba ƙaramin barna yayi wa kansa ba. Zina abun kunya ne. Da can kakanninmu idan mutum ya zina, an daina sa masa abinci a tasa, an daina sa masa a cikin dukkanin wani abu mai kima, sai dai a nemo wani ɗan dima a ciki za a dinga zuba masa abinci. Randar gidan ba zai sha ba saboda ya aikata zina, ya aikata abun kunya. Amma yau zina tana nema ta zama kamar wani abun ado ko yayi. A unguwanni ma an san gidajen da yara za su kama suna zuwa su yi zina, 'yan mata suna zuwa su yi zina, iyaye sun taimaka wajen yin zina, saboda wai uba ne zai ɗauki 'yarsa ta cikinsa ya kawo ta wani gari, ta baro daga Kaduna ta zo Kano, ko daga Jos ta zo Kano, ko daga Bauchi ta zo Kano, ta kama gida ita kadai, ba waliya ba, kai ba wata mai karama ba, ba wata yarinya mai ɗanyen jini 18, 19, 20, 22, a sa mata kuɗi a akawun ɗinta, ta zo ta kama gida ta ajiye samarinta 'yan ajinsu, wasu ma masu kuɗi su dinga zuwa suna ɗaukanta suna fasikanci da ita. Ya kai yau har jami'o'inmu masu wadata suke zuwa su ɗebi 'yan mata su je su yi zina da su. Wallahi ku ji tsoron Allah. Allah ba abokin wasan ku ba ne ba. Allah zai kama duk wanda yake aikin zina. Aikin zinan nan Allah ba zai haƙuri ba, ba zai afuwarsa ba. Mu daina yi, mu tuba zuwa ga Allah, mu dawo cikin hayyacinmu. In ka ɓata 'yar wani za a ɓata taka, baka da wani wayo da zaka iya yi. Wannan abu da muke yi Allah ba zai bar mu ba. Ku duba fa ku gani, wai akwai mutanen da a yanzu suna ganin cewa wai cikar wayewa ma shine wai zina. Har da samarin da suke cewa mu ba za mu yi aure ba sai na banza sun ƙare, wai sai matan banza sun ƙare sannan suka shirya aikata ibadar Allah. Kaga wannan yi wa Allah tsageranci ne da gayawa da yi wa Allah gatsali. Lalle Allah yana kallon ku, ku ba wasu ba ne ba, wato ko ƙwari ba su kai ba, da ƙuda zai fizge abu daga hannunku wallahi ba za ku iya karɓarsa ba. Ku ji tsoron Allah, kar ku saba wa Allah. Ƴan uwa mu ji tsoron Allah. Shi fa Ubangiji tabaraka wa ta'ala haƙurinsa ya kai mutuƙa, amma ku sani ya ce inna rabbaka labil mirsad. Ina madakata, ina jiran kowa zai zo in kama shi da abin da ya aikata. Wannan kenan. Mu guji zina, kar mu aikata zina. Muna so kar ai da iyayenmu mata, kar ai da matanmu na aure, domin matan aure yanzu suna zina, kuma zinarsu ta yaɗu ta yawa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutum ya zina da matar maƙocinsa, ƙwara ya tara mace 100 ya zina da ita budurwa sabuwa. Da ka yi zina, hadisi cikin Adabul Mufrad, da ka yi zina da matar maƙoci, cin amana malam, maƙocinka ya yarda da kai, ka je ka zakke wa iyalinsa. Allah ya isa. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce ka jawa kanka, ka je ka zauna ka haike wa matar maƙoci, wanda manzo Allah ya ce da wanda zai gaji wani maƙoci zai gaji maƙocinsa. Ba ƙanƙanuwar fitina ba ce muke tsinci kanmu a cikinta. Da haka dole za mu dinga ganin bala'i iri-iri, abubuwa kala daban-daban sun dame mu, sun cunkushe mana. To wannan a janibin ɓangaren zina kaɗan daga ciki kenan. Abu na biyu akwai as-sihaq, abin da ake cewa lesbianism, maɗigo, mace ta nemi mace, wanda shi ma yanzu yana cin kasuwa, yana cin dandali. Har ma suna da wani tambari ko wata 'yar fulawa a ƙafa, ko wata 'yar fulawa a ƙasan cibiya, ko wani awarwaro a hannu, ko wani awarwaro a ƙafa, ko wani nau'in kitso daban. Wai ke kin zama tantiriyar 'yar iska, kina nuna wa ke cewa kin fi ƙarfin Allah, kin fi ƙarfin shari'ar Allah. Ƙarya kike. Ki ji tsoron Allah, ki dawo ki ba Allah, ki girmama manzon Allah, ki ji kunyar kanki. Dan me zaki je ki lesbianism? Na ina daɗi yake a jikin ƴar uwarki? Duk abin da take da shi kina da shi, menene zai burge ki? Menene yake kwasar hankalinku da tunaninku? Wasu dai tsafi ne da san neman duniya da tara duniya, wasu tsagwaron kwaɗayi ne da maita da rashin ƙana'a, wasu kuma tsabagen tsagwaron fajirci ne. Wai wasu uzurinsa shine mazajensu masu kuɗi ne, suna tafiye-tafiye ƙasashen waje, sun rasa yadda za su, shine sai su nemi yara 'yan uwansu 'yan aiki, ko su nemi mata su dinga biya musu buƙata. Ki ji tsoron Allah, ke ba hajiya ba ce, ke mutuniyar banza ce, ba ki da kima, har za ki iya neman 'yar aikin ki ki ɓata ta, ki gurɓata tarbiyyar ta wata bata wuce sa'ar yarki da zaki koya wa tarbiyya, ko ki aurar da ita ta raye sunnar Manzon Allah, kin ɓata tarbiyyar ta. Me zaki ce wa Allah ranar gobe kiyama idan ya tsiye ki kin koya wata lesbianism? Me zaki gaya wa Allah? Sannan ba kya ganin ba ki da hankali? Yar da bata wuce ta fito daga jikinki ba ki haife ta, kuma kin zo kina lesbianism da ita, kina haɗa da farjinki da farjinta.
Subhanallah. Yar uwa, ki ji tsoron Allah. Wannan wace iriyar musiba ce kike ƙoƙarin riskar da kanki da rayuwarki? Wai abun kunyar mu ya kai yau ana samun uwa ma ta lesbianism da yarta ta ciki, yarta ta ciki. Wannan irin rayuwa sai ka ce a America. Ko a America wasu abubuwan kunyar ba a yi. Ko kuma ka ji har da awa ake ana ikirari, wasu suna ganin cewa wannan lesbianism din ma yanzu wai ya kai ma ana so wai a ba da halaccin aurensa, saboda mu mun koma tumakai a cikin al'umma. Jama'a, ya kamata ku noma, ku je ku lebi tarihin mutanen Sadum, wacce barna suka yi ta lesbianism, ta maɗigo, wacce ta kai su ga haka. Masu aikata luwaɗi da maɗigo da luwaɗi abu ɗaya ne wanda Allah baya son shi, baya ƙaunar shi. Kai balma a wajen wasu malamai da yawa cewa shi lesbianism har ya fi luwaɗi masiba, domin wasu malaman suka ce shi luwaɗi akwai dubura akwai zakari, amma lesbianism shi kuma tsagwaron farjin mace ne da farjin mace, san kawai saba wa Allah ne tsagwaro. Mai yin lesbianism ranar gobe kiyama sai an maida ita dabba, wulakantacciyar halitta, sannan Allah zai sa ta a cikin wuta. Me za ki ji daɗi a harshen ƴa mace ƴar uwarki? Me za ki ji daɗi in kin taɓa ƙirjin ƴa mace ɗan uwanki? Ba a saka miki wannan sinadarin da za ki ji daɗi tare da ita ba. Jin daɗin ki yana tare da ɗan ɗa namiji. Dan me za ki mai da wannan, ki tanda wannan tunani da fitira da Allah ya ajiye ɗan adam a kansa, ki koma ki zama rayuwa kina rayuwar dabbanci? Da ku da luwaɗi abu ɗaya kuke yi, wanda wannan luwaɗin manzo Allah ya ce man wajadtumuhu ya fa'ala ma fa'ala qaum lut faqatul al-fa'il wal maf'ul bih. Duk wanda kuka samu yana aikin luwaɗi to a kashe mai yi da wanda ake yi da shi, saboda munin aikin annabi ya umarni a kashe. Sahabbai tun daga lokacin su aka yi saɓani ya za a yi wa ɗan luwaɗi ne. Wasu suka ce a hau dutse a wullo shi, ma'ana an sami mai sihak mai maɗigo a jeho ta da kan dutse ta fashe ta tarwatse, ba ta da amfani a cikin al'umma. Wasu daga cikin sahabbai suka ce a ɗaura hannunsa ko a ɗaura hannunta akan doki, a ja ta a ta gangara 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 da ita, doki ya kukkuje fuskarta ta zama komanta ya lalace ta mutu haka. Wasu daga cikin sahabbai suka ce a sa takobi a yanke ta. Wasu suka ce a haƙa rami yadda ake hukuncin mace ko mai gidan magidanci da ya zina a binne shi, a sa yara su jefe shi. Ka duba fa yadda kuka sa malaman fiqh suka samu saɓanin ra'ayi wajen yaya ma za a yi da ku. To me fa'idar wannan? Akan kawai ka ba Allah kana ganin ba za ka yi ba. Fudail bin Iyad yana cewa law anna lutiyan igtasala bi kulli qitratin min as-sama' laqiya Allah ghayra Tehran. Da ashe dan luwaɗi zai wanka da duk ruwan da Allah ya tattala a sama sai ya haɗu da Allah bai da tsarki. Me yin luwaɗi da zai wanka da dukkanin ruwan da Allah ya tattala a sama, in ji Fudail bin Iyad, sai ya haɗu da Allah bai da tsarki saboda ƙazanta da najasar da yake cikinta. Da haka ba abin da zai wanke ka sama da tuba, taubatan nasuha, ka daina yin wannan luwaɗin, ki daina yin wannan maɗugon, ku dawo ku bi Allah. A ta'atuna dhukurana min al'alamin. Allah da kansa ya ce yanzu sai ya zamanto wai 'yan maza 'yan uwanku kuke zakkewa ku kakare ku yi mu'amala da su. A ta'atuna rijala shahwatan min dunin nisa. Allah ya ce yanzu maza za ku je wa da sha'awar ku ga mata nan bila adadin, musamman a zamaninmu da matan suke da yawa. Allah ya ce yanzu a ce ku kaucewa wa taqta'una sabil, ku bar hanyar da ta dace, ku bar hanyar da bata dace ba. Wannan fa gurin ghayit yake fitarwa, wancan gurin fa mani yake fitarwa. Yaushe ne za su zama daidai? A hankalta ma kai ma ka san ba za su yi ba. La yastawiyani mathalan, ba za su taba haɗuwa guri guda ba. Amma mutum a ce ya manta da tsari da halittar da Allah ya masa, a ce dabba ta san inda za ta je ta yi barbara, jaki ya san inda zai je ya barbara, a ce jaki ya fi ka hankali, alade ya fi ka hankali, tinki ya ta fi ka hankali, ɗan bunsuru ya fi ka hankali, ɗan bunsuru ya fi ka sanin hanyar da zai bi, ba zai bi saɓanin wacce aka halatta masa, wacce aka ɗaura fitirarsa a kanta ba. Amma a ce kai a mazauninka na ɗan adam mai daraja mai kima, wanda Allah ya ce wa laqad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahr wa razaqnahum ala kathir mimman khalaqna tafdilan. Amma a ce kai ne zaka yi wa Allah wannan tsageranci da wuce gona da iri, ka dinga yi wa Allah kallon raini, ka dinga yi wa shari'ar Allah kallon raini. Wai har na ji cewa yanzu ana tunanin wai halatta auren mutuwa ana yadawa, har wani la'ananne yana yi Malam Jafar rahimahullah shari, yana kwatin ɗin maganarsa cewa wai malam ya halatta auren mutuwa.
Wallahi ƙarya kake, wallahi ƙarya kake. Babu kasa ɗaya da Malam Jafar ya halatta auren mutu'a. Balma Malam Jafar ya yi inkarinsa ne, sai suka ciri wata 'yar gaba, ba su kai ƙarshen bayanin da malam ya ba. Malam ɓaro-ɓaro ya fito ya nuna auren mutu'a a rayuwarsa haramun ne. Sannan Malam Jafar, ku sani, ba shine hujjar musulmi ba. Malam Jafar malami ne mai karanci a cikin al'umma. Malam Jafar malami ne na tafsirin Alƙur'ani. Malam Jafar mujtahidi ne, khatibul umma ne. Duk yayi abubuwa na alkhairi da ba su da adadi. Da haka Malam Jafar ba yanda za a iya halatta muku abun da ya daɗe yana yaƙi a kansa. Yana cikin wanda suka yaƙi Shi'a, suka tona musu asiri, suka fito da wannan. Amma wai har motion ɗin ana so za a kai shi majalisa a tabbatar da shi, wai a yi auren mutu'a. Duk wannan fa ba wani abu ba ne, ana ƙirƙirar abin da al'umma lissafin ta zai ƙara jagwalgwalewa, a dinga rayuwa kullum a cikin bala'i da abin da Allah ya kyamata baya so. Manzo Allah a ƙarshen rayuwarsa ya gargaɗe mu, ya gargaɗe mu, ya ja hankalin mu da dukkanin wani abu da zai raba mu da Allah tabaraka wa ta'ala. Babban abin da manzon Allah yake so ya gani a tare da ni, a tare da kai, shine mu bi tsarin rayuwarsa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ababen kwaikwayo kyawawa daɗaɗa suna tare da manzon Allah. Ku duba nutsuwa a cikin rayuwar annabi, ku duba kamala a cikin rayuwar annabi. Mu karanta abubuwan annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ga yadda ake so mu rayu. An halatta mana mata har huɗu. Ita kuma mace an gina ta akan ta rayu a ƙarƙashin miji, ya zauna da ita, ya ba ta jin daɗi. Kar ki yadda ki gurɓata rayuwarki, ya ke yar uwa musulmi. Ke mai karamci ce, ke mai kima ce, ke mai daraja ce. Yanzu fa yan uwa mata musulmi sun jawo haggori ake mana, ana cewa yanzu an kasa tantance tsakanin fasikancin su da na arna, wanne ne yafi yawa. Saboda duk abin da arnan nan suke a kudu yanzu ana samu a nan arewacin Najeriya, 'ya'ya musulmi suna yi. Ina za ku kai kanku? Ya musulma ta fito, abun kunya, abun tashin hankali, a tambaye ta wai wace ce ta raini manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bata sani ba. Har tana ga wa ɗan jarida, nan za ka zo da mu, ya za ka yi min haka, ya za ka yi min haka? Amma wata ta yi fasikanci, 'yan hizba sun kamo ta, wai ita wannan ita ta fito tana cewa 'yan hizba fasikai ne, ba mutanen kirki ba ne ba. Wacce bata san bayan wafatin mahaifiyar annabi wace ce ta rena annabi ba. Subhanallah. Yar uwa, ki koma islamiyya, ki karatu, ki san addinin ki. Kar ki je ki cika kanki da shirme da rashin hankali da jahilci, ki je ki haɗu da mala'iku ki kasa amsa tambayar kabari. Wacce ta raina annabi, tambayar da za a yi wa ƙananan ɗaliban islamiyya su ba da amsa. Ƙananan ɗaliban islamiyya in an tambaye su za su iya ba da amsa. To ki sani wanda suka raina annabi bayan wafatinsa Suwaibatul Aslamiyya, bayan ita sai Halimatu Sa'diyya. Da haka da za ki je islamiyyar layin gidanku ki tambayi yaro, ke yaro ƙarami ko yarinya ƙarami, wace ce tare na annabi bayan nan, za ta faɗa. Amma abin mamaki, ke biki san ma hizb na alkur'ani izifi ba, biki sani ba. Ya za ka yi min haka? Da Allah a bar gurin nan, a bar gurin nan. Haka wata daga cikin irin waɗannan mata wanda suke buƙatar su nutsu su ceto addinin musulunci, su yi ƙoƙari su kare martabar da darajar da Allah ya wannan musulunci, shine akwai wata 'yar wasan Hausa ce ne, ya take ne, ba zan ba sai na ambaci sunanta ba. Ita ma aka ta zo ta jawo manzon Allah zagi, ta yi abu, wani ya kalli abin ya ci mutuncin addinin musulunci. Abin kunya, abin mamaki shine ta je ta shati goge wannan abin a shafinta, sai da ya ɗauki awanni masu yawa ba ta goge ba. Kaga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne al'umma suke ciki.